أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tsane a ƙarshen aya ta 99 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Tauba. Yau za mu tashi kan aya ta 100 daidai. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, a kwanakin baya ka kai ziyara jamhuriyar Nijar, wanda kuma ka ba da ansa dangane da wankan janaba wadda ta ɗaure wa mutane kai. Abin da ya ɗaure kai ɗin, ka yi bayani akan halaccin wankan janaba wanda babu alwala a ciki. Haka ne, wankan janaba yana da siffa guda biyu. Akwai siffa da ake cewa sifatul ijza, ta wadatar. Akwai kuma sifa da ake kira sifatu kamal, siffa ta kamala. Wankan janaba a siffarsa ta kamala shine idan ka zo za ka yi wanka ɗin ko za ki yi wanka, ga ruwan a gabanka. Farkon abin da za ka fara yi, za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka so uku. Sannan sai ka tsoma hannu a cikin ruwan, sai ka ɗebo, sai ka wanke gabanka. A daidai lokacin da za ka wanke gabanka, a lokacin za ka ƙulla niyya ta wankan janaba wanda yake wajibi ne, wanda yake farilla ne, wanda yake dole ne. Idan ka wanke gabanka, ma'ana ka yi tsarki kenan, to daga nan kuma wato sai ka yi alwala irin yadda kake yin alwala ta sallah. Ba wani bambanci da kowace alwala ta sallah. Abinda duk kake a alwala za ka yi, sai abu ɗaya na ƙarshe shine wanke ƙafafu sau uku. To wannan sai ka ƙyale shi, ba za ka yi shi ba. To daga nan gurin sai ka ɗebi ruwa a cikin tafin hannunka ɗaya, sai ka zuba a kanka. Ko da yake kafin haka ya kamata ka tsoma yatsunka guda, hannunka guda biyu a cikin ruwan da kake wanka da shi, ba tare da ka ɗebi ruwa ba ka fito da shi, sai ka mummurza kanka, saboda kowane gashi da ya buɗe lokacin da mani ke ƙoƙarin fita daga jikinka ya koma yadda yake. Dan gashin ɗan adam yakan bubbuɗe, musamman gasunsa na ka, gashinka idan ka zuba ruwa a haka na iya haifar maka da ciwon kai ko wani abun na daban. To bayan ka mummurza kanka, to shine sai ka kamfaci ruwa cikin tafin hannu, sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Ɗaya kenan. Ka sake kamfata na biyu, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Sannan kuma ka sake kamfata na uku, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. To idan kai wannan, shine sai ka ɗebi ruwa ɗin kuma ka game dukkan jikinka da shi, kana mai farawa da ɓangaren ka na dama kafin ɓangaren ka na hagu, tsagen jikinka na dama kafin tsagen jikinka na hagu, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko'ina. To idan ka yi wannan ne ka kammala, abu na ƙarshe shine sai ka wanke ƙafar dama, ka kuma wanke ƙafar hagu, cikon alwalar da ka riga ka faro. To wannan ita ce siffa ta kamala a wankan janaba. In wankan janaba ne haka ake yi, in wankan haila ne haka za a yi, in ma wanka ne na biki, jinin biki ya ɗauke, haka mace za ta yi. Bambancin su kawai shine niyya, niyya ce take bambanta su. In za ka yi wankan juma'a ma haka za ka yi, in za ka yi wankan idi ma haka za ka yi, bambanci shine niyya. To wannan ita ce siffa ta kamala. Kun ga idan kun lura da wannan siffa, wato tsarki, wato mutum ya wanke gabansa ko al'aurarsa kenan, wanda a lokacin zai kulla niyya. Daga nan gurin sai alwala, cikakkiyar alwala. Daga nan gurin sai wanke kai sau uku, kuma ruwan da mutum zai ɗiba kar ya wuce cikin tafin hannu ɗaya. Daga nan gurin sai game jikinsa da dukkan ruwa, daga nan sai wanke kafafu. Idan ka ka sai ga ababai guda huɗu ne ake yi a cikinsa. Kar ka manta da niyya, niyya kuma mahallinta a zuciya ne. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma idan mutum zai siffa ta al-ijza wadda ta wadatar, wadda ba sai kai alwala a ciki ba, kana zuwa kayan niyyar yin wanka din, kana kulla niyya a cikin zuciyarka, kawai sai ka ɗebi ruwan ka watsa a jikinka ya game ko ina.
In ma wani kududdufi ne ko gulbi ko rami a gabanka ko swimming pool ɗin nan da ke wurare, sai ka yi tsallaka faɗa a ciki, ka kulla niyya. Da ka fito, abin da za ka yi shine abu guda biyu. Na farko, ka ɗebi ruwa ka kurkure bakinka, sannan kuma sai ka ɗebi wanda za ka shaƙa ka fyace na hancinka, shikenan ka kammala wanka. Kuma ya halatta ka yi sallah da wannan wankan. Hadisi cikin Sahih Muslim ya nuna haka. Ina jin babu wata wahala a cikin wannan, sai dai wanda ya wanka na farko ya fi ka kamala, saboda ya bi ka'idojin duk yadda suke, don haka yana da kamala, wankansa ya fi cika, ya fi ka lada. Wanda ya nabi kuma ya yi, kuma in ya yi sallah da shi kuma ya yi. Dan kasancewa ba a yi alwala ba, wannan ka'ida ce ta malamai cewa ƙaramin kari idan sun haɗu da babban kari, to da ka kawar da babban kari, ƙaramin ma ya tafi. Amma ba lallai ba ne dan ka kawar da ƙaramin kari ya kasance babban kari ya shiga ciki. Ma'ana alhadasul asghar ya talasha fil hadathil akbar. Shi ƙaramin kari, wato shine bawali, bayan gida, mazi da sauransu, yana narkewa ne a cikin janaba. Lokacin da ka wanke janaba, ka wanke su gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da na faɗa a wancan lokaci, sannan kuma shine na sake maimaitawa a yanzu. Kila sai dai ko bayanin na yanzu ya kasance ya fi na da fitowa. Mai tambaya ta gaba yana cewa raka'atan alfajr idan mutum bai same ta ba, yaya zai yi? Ya zo ya samu a masallaci har an shiga sallah. Idan an da ka zo ka samu an shiga sallah ta asubahi, kai tsaye zaka yi niyya ka shiga cikin sallar asubahi, tunda manzo Allah ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an riga an tsayar da sallah ta farilla, to ba wata sallah ta nafila da zaka yi. Idan ka shiga aka kammala sallar asubahi da kai, to ya halatta ka tashi a nan take ka yi raka'atan alfajr ɗinka. Manzo Allah ya ga wani mutum bayan an kammala sallar asubahi a masallacinsa ya tashi ya yi sallar nafila raka'a biyu, sai ya tambaye shi me kai, sai shi raka'atan alfajr ce ta kubuce mun, ban yi ba, na zo an fara sallah, yanzu da aka kammala shi ne sai na yi ta. Sai manzo Allah ya tabbatar da shi, bai ce yayi kuskure ba. Dan haka hadisin da ke nuna karhancin yin sallah ta nafila bayan sallar asubahi har sai gari ya waye bai shafi wannan ba wanda raka'atan alfajr ta kubuce masa. Wancan hadisi ne am, wannan kuma khas. La ta'aruda bainal am wal khas. Mai tambaya ta gaba ya ce shin ya halatta mutum ya sayo mashin naira 60,000 sai ya baka ka rinka yin acaɓa da shi da yarjejeniyar cewa kullum za ka ba shi 500 har tsawon wata 7, in aka yi wata 7 mashin ɗin ya zama naka? Bai halatta ba. Wannan riba ce, riba ce. Don menene dalilin? Kun gina abu akan abin da yake babu tabbas, cewa ga mashin ɗin kullum ka kawo 500, in aka yi wata 7 ya zama naka. Yau yau ina da lafiya, gobe ban da lafiya. Ranan da na yi aiki zan iya samun 500, zan iya samun ma sama da 500. Wata rana kuma a iya waye gari gashi na yi aikin kuma ban samu 500, bai samu 500 ɗin ba. Wata rana a iya kwana 3 ban ma yi aikin ba fita ba, kuma dole sai na nemo 500 a ko ina take na bashi. Wannan tsabagen jari hujjanci ne, mazhabi ne na capitalism wanda babu tausayi da rahama a cikinsa. Don haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ya kamata ku gane wannan. Don ƙarshe abin da zai faru, mashin ɗin nan na naira 60,000 ya tashi a naira 105,000. Idan kai lissafin wannan wata 7 haka zai zama. A madadin gashi kuɗinsa yanzu, wannan daidai yake da a ce yanzu ga mashin, in kana da naira 60,000 kawo, amma idan bashi ne daga nan zuwa wata 7 to ya zama 105,000. Bai a tanifi baya a kenan. Bayan haɗarin da mutum zai shiga ciki na babu hutu wajen sai ya haɗa waɗannan kuɗaɗen. Da haka duk masu yin wannan kasu ɗauka cewa suna kasuwancin da ya halatta, bai halatta ba ko misƙala zarratin. Wanda ya gina da bisa ga rashin sani, muna fatan Allah ya yafe masa, amma daga lokacin da mutum ya ji dole ya gyara. Kun ga yanzu wannan zaluncin shine ake a matsayin ɗaiɗaikun mutane, kuma shi ake a gwamnatoci. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnati sukan haɗa kai da kamfanoni sai su karɓo wa mutane mashina a baiwa ma'aikata bashi na dole, ko kayan niyya ko baka niyya ba. Mashin ɗin su kila ya tashi akan naira 40,000 40,000 a wajensu, amma kuma a baka kai ma'aikaci za a riƙa cirewa a albashinka, zai tashi akan naira 100,000 ko naira 100,000 da wani abu. To daidai yake da wancan, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Idan gwamnatoci suna so su ji tausayin al'umma, idan suka sayo shi naira 40,000, da wahalar su da dako da aka kawo shi har ya zo Ofishin karamar hukuma ko sakatariya ta jiha ko gidan gwamnati, to duk wannan a kaddara sun sa 5,000 a kai. To shikenan sai su baiwa bayan Allah cewa za ku biya 45,000, kuma za a riƙa cirewa a cikin albashin ka, ka riƙa biya da kaɗan kaɗan. To kaga wannan babu laifi, ina fata an fahimta. Amma abin da suke na wahalar da bayan Allah ya babu tausayi a ciki. Gwamnati ta sai abu 40,000, kuma ta sayar maka 100,000, ma'ana ta ninka ta sake ɗora wani abu a kai, kuma a riƙa cirewa albashinka. To galibi sukan haɗa kai ne su waɗansu daga cikin ɓata garin ma'aikatan gwamnati ko masu faɗa a cikin gwamnati ko masu mulkin, su haɗa kai da kamfanoni dan can za su yi kashi muraba. Dai idan kamfani ya kawo mashin ɗin, shi kansa a naira 40,000 ɗin ya ci riba, ko in ya sai 50,000 ko ya sai 60,000 ya ci riba. Amma yanzu za a sai mashin ɗinsa kowane ɗaya akan naira 70,000, 30 30 ɗin ta wannan shi jami'in gwamnatin ce da ya shiga tsakiya. Shi yasa ku ma'aikata ba a baku zaɓi, kawai ana baku bashin ne kan ko kun yadda ko ba ku yadda ba. Kaga tsabar zalunci kenan da ta'addanci. Dan meye dalilin da za a matsa mun sai na karɓi bashi in nace ba na so fa? To waɗannan haka ake a galibin waɗansu ƙananan hukumomi da waɗansu jihohi, da haka ya kamata a gyara. Wani ne ya haɗa magani na ɓeraye saboda ɓeraye sun dame shi, sai samo wani bom da ake cewa bom ɗin ɓera, wanda ake sa a cikin abinci sai ɓeraye su ci su mutu. Bisa ga tsautsayi sai ya ajiye a wani wuri, sai wani yaro ya ɗauka ya ci ya mutu. Me hukuncinsa? Hukuncinsa ya yi kisa bisa ga kure ba da niyya ba. To idan ka kashe musulmi wanda yake cikin gari na musulmi bisa ga kure ba da niyya ba, abu biyu ne a kanka. Abu na farko, addiyatu, wato diya. Diyarsa kuma bisa ga zancen da shi ya fi ƙarfi cikin zantukan malamai, wato raƙuma 100, ko abin da yake daidai da raƙuma 100 ta fuskar daraja, value ɗinsa ya kai raƙuma 100. To raƙumi 100 miliyan nawa kenan? To waɗansu malamai kuma sukan yi ƙiyasin sa da azhab wal fidda. A ƙiyasin bana dai da aka yi, kusan diyar mutum musulmi wajen miliyan 8 sai da ɗoriya. Idan ka kashe mutum musulmi bisa ga kure ba da niyya ba, ka sheƙo mota ka kaɗe shi ya mutu ba da niyya ba, ka yi niyyar kashe shi ba, to wannan miliyan 8 za ka biya diya in za a karɓi diya a wajenka. Inda a ce za a riga karɓar diya a ƙasar mu ta wannan kisa da ake yi, da direbobi sun rage ganganci, da kuma sun rinka canja taya akan kari. Amma galibi haɗurran da ke ko a cikin gari ko akan tituna, taya ce ta suɗe ta suɗe, sannan kuma ga overload. Direba ya ɗauki mutum biyar a baya, ya ɗauki mutum uku a gaba, har da shi na huɗu, sai ya ce daga kafar ka sannan ya canza giya. Sannan kuma ga taya ta saɗe, kuma ya rinka yana ɗaukan waɗannan fasinjan ya karɓi kuɗin su, kallon agogo yake yi cewa yaushe wannan kuɗin za su zama halal dan yayi maza ya sake ɗauko waɗansu. Da haka sai ya riƙa gudu sama da kima, motar ta zanto ta fita daga control ɗinsa, ta fita daga ƙarƙashin gudanarwarsa, saboda fashewar taya, saboda waɗansu ababai, sai ga mutane sun mutu. To wannan da sai a karɓi diya, in ya kashe mutum huɗu a karɓi miliyan 8 8 har su huɗu. Da kuma ita diya yadda take, mutum da ya yi kisan ba shi kaɗai zai biya ba, shi da waɗanda ake kira al'aqila. Al'aqila bisa ga zance da ya fi ƙarfi su ne aqriba'uhu almuta'assibuna lahu, danginsa ta ɓangaren uba su ne al'aqila, kamar yayyansa da ƙanne maza duk suna cikin aƙila, ƙannan mahaifinsa maza suna cikin aƙila, ‘ya'yan ƙannan mahaifi suna ciki, yayyan mahaifinsa maza suna ciki, ‘ya'yan ƙannan wan mahaifi maza suna ciki, kakansa namiji in yana nan duk suna ciki. Waɗannan su ne akila. Tare da shi za su haɗu a har haɗa kuɗin, ko da shi yana da kuɗin da zai biya duka zai za su haɗu a har haɗa don a biya diya. To hikimar wannan shi ne, kaga in kun san an caje ku wannan gobe za ku ƙyale ya tukin ganganci? Ba za ku ƙyale shi. Kaga wannan fa darajar rai na musulmi kenan a wajen addinin musulunci. Amma mun riga mun saba, sai mutum ya tukin ganganci ya kaɗai mutane, sai a ce Allah ne ya kaddara, sai a ƙyale shi. Wannan tawakkalin ƙasar mu, tawakkalin mutanen mu, idan ka karɓi diya sai a kamar ka sayar da uwanka ne. Wannan kuma jahilci ne. Ita diya din dan ta tsare mutunci, ko da akwai kuskure a ciki, to amma akwai wani kuskuren da mutum ya yi wani abu, dan haka dai mutum zai biya diya.
Daga nan gurin kuma sai ya kafara. Diya idan dangin wanda ka kashe suka ce sun yafe shi kenan ta faɗa kanka, sai kafara. Kafara ko mutum zai yantar da baiwa mummuna. Idan baya da halin yantar da baiwa mummuna, to sai ya azumi na wata 2 a jere ba tare da ya sha ruwa ba sai ya karasa. Wannan shine hukuncin wanda ya kisa bisa ga kure. Kamar ka harba kibiya, idan harbar tsuntsu sai ta je ta kashe wani a gona ya faɗi ya mutu. Wannan kayi kisa bisa ga kure. Kamar ka ɗauki bulala wadda ba ta kisa, sai ka daki wani da ita sai kuma ya faɗi ya mutu. Da wannan kaga ba ta kisa, amma ka kashe shi ba da niyya ba ko wani abu makamancin haka. Cikin sifofin da malamai suke bayarwa, akwai sifofin da an yi ittifaki, akwai kuma sifofin da akwai saɓani a ciki. Tambaya ta gaba mai ita yake cewa sahabban manzan Allah sun mutu a fagen jihadi, suna mushahidun. Ni ban taɓa ganin wannan kalmar ba a duniya da wannan ma'anar. Suna shuhada'u ne zaka ce, ba mushahiduna ba. Mushahiduna fa yan kallo. Shi mu yaya za mu yi mu ma mu je mu yi jihadi mu mutu mu zama shahidai? Gashi muna ganin irin abubuwan da ake yi wa 'yan uwan musulmi a Filistin, Afghanistan, Lebanon da sauran wurare. Maganar cewa sahabban annabi sun mutu gaba ɗaya sun shahada, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ma bai shar'anta jihadi ba don ku mutu ku duka. Shi yasa ma annabi da ya je fagen Badar bai roki mutuwa ba, ya roki nasara ne. Kaga yana daga cikin ababen da dan mutum bai hankali ba sai ya faɗa cikin kuskure bai sani ba. Shahada tana da falala ko shakka babu, kuma ana so ka sa ranka ka same ta, amma ba a roƙon cewa ya jama'a, ya Allah, ya Allah ka sa mu duka mu yi shahada. Abin nufi in muka mutu mun duka, to kuma duniya ta zama ta kafirci tsantsa. Shi kuma Allah ya shar'anta addinin dan saboda yayi rinjaye akan sauran addinai. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai kaddara sahabbai ya zanto gaba ɗaya shahada suka yi ba. Aslan ma tsakanin waɗanda suka mutu a wajen yaƙi da waɗanda suka mutu a gida, su waɗanda suka mutu a gida ba tare da sun ba a fagen yaƙi ba sun ninninka waɗanda suka mutu a wajen yaƙi ninkin ba ninki. Shahidai adadin su kaɗan ne an kwatanta da waɗanda su kuma ba a shahada suka mutu. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ubangiji ta Allah ke zabarwa kan ayyaki: in yamsaskum qarhum faqad masal qawma qarhum misluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Dan Allah ya bayyana da mummune na asali, shi yasa aka shar'anta jihadi, kuma domin Allah ya riki wasunku a matsayin shahidai. Min kaga tabaidiyya ce. Wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin wa liyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Dan Ubangiji ya tace imanin mummune a ga mummune na gari, sannan a kaskantar da kafirai. Suwa za su kaskantar da su? Ko mummune da kuke da to idan kun shahada ku duka fa. Da Khalid bin Walid duk irin rumtsi da ya shiga, Allah bai kaddara masa shahada ba. Shi kansa yake jin takeici ya mutuwar gida. Yace ba wani gumurzu, ba wani rumtsi, ba wata gwagwarmaya, babu wani kwazazzabin, babu wani wuri da za a yi wa maza ƙofar rago dan a kar su face sai da na shiga na fita. Allah bai kaddara min in shahada ba. Wa ha ana za a mutu kama ya mutu al-ba'ir. Gashi zan mutu a gida irin yadda raƙumi ke mutuwa a garke. La namat a'yunul jubana. Yace kai matsorata, Allah hana idanunku bacci. Ma'ana yana nufin cewa in tsoro kana ne dan kar ka mutu, to ai ita kanta shiga a haka kuma ba ta jawo mutuwa. Ina fata an fahimta. Waɗansu suke cewa ai guduwa ba ta maganin mutuwa. Abin da ke maganin mutuwa shine tarar mutuwa ga dangada, shine ke maganin mutuwa. Amma dan ka gudu, wato baka abin ba. Shine suke cewa laysa nukusu alal adbari makrumatan innal makarima iqdamun alal asali. Wato ka gudu ka ja baya, wannan ba shine karamci ba, ba shine mutum ba. Abin da yake karamci, kaga an tsana tarko ka bi ta kai ka wuce dan ka je ka samu maza a yi gumurzu, wannan shine karamci. Dan haka dai ba dukansu suka yi shahada ba. Shahada ko shakka babu falala ce, daraja ce, amma kuma Ubangiji ta Allah ya karrama waɗansu da ita, waɗansu kuma bai karrama su da ita ba. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu a fagen yaƙi ba, ba a fagen yaƙi ba. Haka Abubakar Siddiq da Umar da Uthman da Ali duk ba a fagen yaƙi suka mutu da.
Kuma ka su ne mafifita cikin wannan al'umma. Dan haka ne ina so in ce da fahimtar nan taka ta cewa sun yi shahada sun mutu ba haka ba ne, ma'ana wasu su ne suka yi shahada suka mutu. Ya rage na yaya za a yi mu yi jihadi mu ma mu mutu a wajen yaƙi, na za ka yaya za a yi mu yi jihadi dan mu ci nasara waɗansu mu kuma su yi shahada. To wannan shine ake buƙata. To jihadi yana bukatan tanadi, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Shi kuma isti'dad tanadi iri biyu ne, akwai al-istidadul maddi, akwai al-istidad ar-ruhi. Akwai kimtsi da shirin zuci, akwai kimtsi da shiri na fili. Shirin zuci wato shine gyara aqida, gyara imani, babu shirka, babu bid'a, sannan ba girman kai, babu hasada, ba ganin kyashi, ba nan kufarci a cikin zuciyarka game da wani mummuni. To wannan aqida ta yi kyau kenan. Kada aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Zuciya ta gyaru, an samu aqida, sai kuma a gyara gabbai ta hanyar ibada, a gyara halaye da akhlaq, sannan kuma sai a yi tanadi na ganin ido. Shine akwai cikakken training, akwai cikakken tanadi, akwai kimtsi, akwai shiri, akwai shugaba wanda zai jagorance ku ƙarƙashin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake da umarni da hani a hannunsa. To ta hanyar haka ake yin jihadi. In ba haka ba, da abubuwan da ake galibi yanzu ba jihadi ba ne, faɗa ne. Yanzu idan arna suka tsokane ku suka zo za su rusa masallacin ku, dole ku tsaya ku kare. Za su rushe makarantar islamiyya, dole ku kare. Amma a wannan lokacin ba jihadi ba ne, faɗa ne. Baya daidai da jihadi na musulunci, dan shi dole sai da shugaba wanda aka yi wa mubaya da sauransu, dole akwai ka'idoji na shi. Wannan kuma faɗa ne, shi kuma faɗa ba a ce maka haramun ba, dole ba. Duk an halatta ma ko dukiyar ka kare ba halatta na masallacin ka. Ko man halatta man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin ya kare kansa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin tsara dukiyarsa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare mutuncinsa, kamar da waɗansu zo kashewa matar ka fyaɗe mutuncinsa, sirifin wata matarka ko ƴarka ko ta wadda kake da ta cewa a kanta, ka tsaya ka kare ta har ka mutu akan wannan kayi shahada. Amma nan ba ta daidai da shahada ta mutuwa a filin yaƙi. Dan shahada da mutuwa a filin yaƙi ba za a yi maka sallah ba, ba za a yi maka likamfani ba, haka za a binne ka da jinin da ke jikinka ko wanke ka za a yi ba. Za ka tashi ranar da shi kiyama a launin launin dami war rihuri misk, launin launi na jini amma yana kanshin turare. To amma wannan shahada irin wannan ta gida, za a yi maka wanka, za a yi maka likafani, za a yi maka sallah, amma su ka kai shahada, an baka hukunci idan sanan da kai ba ta kamar ba ta shahada ta mutuwa a wajen yaki ne ba. Wanda baya gane irin waɗannan hadisan sai ya ɗauki wancan da wancan, da ya ji wanda da kai shahada sai ya ɗauka to kaza ne, ko kuma da an ce wancan abun ba jihadi ba ne sai ya ɗauka kenan yanzu ya halatta kenan wanda ƙyale a rusa a masallaci, a rusa a makarantar islamiyya, a ci mutuncin matata, a zuwa kona dukiyata, bai halatta ba kai wannan a matsayin ka na musulmi. Dole a matsayin ku na yan unguwa, halatta yan gari ɗaya ku kare wannan a daidai iyakacin nan da matsalar da ya tashi sai ku naɗa wani shugaba dan a da abu cikin tsari har ku ci nasara. Amma baya daidai da jihadi wanda da jihadi ake rasa masa suna. Amma yanzu kun yi ne dan kwatar kai, kwatar kai kuma addini ne. Yanzu kun ne ina jin muna fahimta waɗannan kai masalolin. Ina jin shin Annabi Shu'aibu ya yi zamani da Annabi Musa har Annabi Musa ya aure yarsa? Abin da yake kawo wannan shine abin da ke cikin suratul Qasas, cewa Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya yi kisan kai a Misra ba da niyya ba, to an ba shi labarin mutane yan garin suna shirin kashe shi, kuma sai ya gudu. Fa kharaja minha khaifan yatarqab qala rabbi najini min al-qawmi adh-dhalimin. Daga nan da ya fita daga Misra sai ya tafi birnin Madina. Wala ma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa sabil wala ma warada ma'a Madyana. Kalmar Madyana sai mai mutu, sai waɗansu suka ɗauka yana wannan mutumin da Annabi Musa ya gama da shi a Madiyana, to wanda yake da ƴan mata guda biyu da Annabi Musa ya taimaka musu wajen shayar da dabbobin su ruwa, har ƙarshe kuma Musa ka aura da ɗaya da su cikin ga Annabi Musa, sadakin shi ne ya yi aiki na shekara 8 zuwa 10, noman shekara 8 shine sadakin. Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayni ala an ta'jurani thamaniya hijaj, fa in atmamtu ashran fa min indik, ma uridu an ashqa alayk. Fa idh shekara 10 ya ce amma ba na so in wahalar da kai. To ya mai alfarma ne, noman shekara 10 shine sadakin, amma kuma ba so in wahalar da kai, haka ce da shi wahalar da kai. To Wannan da aka kawo sai waɗansu suka ɗauka cewa to Annabi Shu'aibu ne. Ita ko sura suratul Qasas kwata kwata bata bayyana sunan mutumin ba. A cikin ayoyin walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatubukuma qalat la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir wa abuna Shu'aib alaihi salam wa abuna shaykhun kabir, mahaifin mu wani tsoho ne ya manyanta, ba zai iya zuwa ya ja ruwa mashan da dabbobi da aka yi turo ma adadin sa zai ja saqahuma thumma tawalla ila dhill fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin wal faqir fa ja'at ihdahuma tamshi ala istihya قالت إن أبي يدعوك إن شعيبا يدعوك إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه قص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج فإن أتممت على عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. Kisar ta kare a nan, kisar ta kare ina suna Annabi Shu'aibu nan. To nan inda babu annabi aka ce Shu'aibu ne sai ka nemo hadisi ko babu hadisin da ya ce Annabi Shu'aibu ne, wani mutum ne da dattijo babu hadisi. Da haka duk wanda ya ce Annabi Shu'aibu ne baya da aya ko hadisi akai, sai dai kissa. Ita ko kissa ta ake kan sai kili na karɓa ko rashin karɓa. Ita in ta aka ba in kowa ba karɓa ya bace ba Isra'iliya ne, dan me zaka zo ka gina dala da goron dutse ko Isra'iliya ta Isra'iliya dan sai dan me zaka gina dutsen Gwoza ka dora shi akan Isra'iliya? Ba zai zo na akan Gwoza ana dole sai ka samu tabbatuwar abu ke. Ina fatan an jama'a su fahimci wannan abu. Da yawa daga cikin yan uwa waɗanda suke tafsiri da sun saba da kisar ko sun sha faɗa mutane dan suka ji an rushe sun kuma sai su fito suna ƙoƙarin karewa. Na ta jin waɗansu daga cikin yan uwa, waɗansu daga cikin su har suna da su Ahlus sunna ne, amma suna karewa cewa ya za a ce ba Annabi Shu'aibu ba ne ba. To kawo hujjar ne da sunan Annabi Shu'aibu ne annabi ba. Mu mun jawo ayoyin yanzu kowa ya ji raɗan da baki da wasali Annabi Shu'aibu ba ne, sai kuma kawo aya da sunan Annabi Shu'aibu ne da wasali. Anan ne idan ka duba kisoshin annabawa da wanda yake lura da kisoshin annabawa na ka a jere, an kawo cikin suratul Araf, an kawo cikin suratul Shu'ara, an kawo a cikin suratul Shu'ara al-mu'minun da aflaha al-mu'minun. Ina nufin a wannan lissafin zuwa ga ana fara ambatan annabi Nuhu, sannan a ambaci annabi Hudu, sannan a ambaci Annabi Salihu, sannan a ambaci annabi Lut, sannan a ambaci annabi Shu'aib, sai a ambaci annabi sannan a kawo Annabi Musa wanda ke nuna zamanin sa daban-daban. Dan annabi Nuhu bai zamani da annabi Hudu ba, Salihu bai zamani da Hudu ba, annabi Lut bai zamani da Annabi Salihu ba, annabi Lut kuma bai zamani da Annabi Shu'aib ba, da haka Annabi Shu'aib bai zamani da annabi kuma zamani ba. Ma duba cikin suratul Araf misali, wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azab yawmin azim. An qala wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu an qala wa ila Thamud akhahum salih qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu an qala wa lutan idh qala liqaumihi ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin qala alam ila innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun salihun. An qala wa ila madina akhahum shu'aiba aka kare kisan annabi fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin wa tawallahu wa qala ya qaumi qad ablagtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum fa kayfa asa ala qaumin kafirin wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra. Da an gama wannan can da aka je gaba aka ce tilkal qur'ana qassu an ka min anba'iha sai kare ko qad ja'at rusuluhum bil bayyinati kama kanu la yu'minu har zuwa ƙarshe sai aka ce thumma arsalna Musa, har sannan aka turo Musa bayan abin ya wuce. To ya zaka ci shi ne? Idan ka duba kada aflahal mu'minun ba haka aka da aka kawo da aka kare aka ce thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kadzabu fa atba'na ba'dahum ba'da fata'alnahum ahadith fa budal liqaumin la yu'minun. Thumma arsalna Musa wa akahu Haruna. Bayan shuɗe wa Shu'aibu da wai to ya kai ka gano cewa kai Annabi Shu'aibu ne? Wa ya faɗa maka? Kai haƙuri in na kawo harshe bai kamata ba kawai idan baka san abu ba ka zo ka kare shi, ko kuma idan wato ka faɗan kuskure kuma ka Allah ya sa wani ya faɗa maka daidai kuma ka ji kyashin dan me za ka karɓi wannan gyaran na dan me abin da kawo wannan shine wato shige da ake alqur'ani ba inda aka rena qur'ani ne irin ƙasar mu ba kowa da azumi tafsiri yake.
Mai dalailu da mai ishiriniya da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, da wanda ya haddace da wanda ya je wallahi da yana bai haddace ba, da irin koran alqur'ani nan ya izu da ya kasa kowa koran inda azumi sai ya maka majalisi na tafsiri, kuma qur'ani zai shi qur'ani kuma kafin ka shiga cikin tafsiri yana buƙatar kana da ido a waɗansu ilmomi da dama, ulum lugha, ilmomi na lugha kamar nahwu da sarf da balaga da kuma alal kalli kana da ido a cikin su. Sannan kana da ido a sira, kana da ido a kaza, kana ababe da dama, kana da ido a harshen larabci a rubuta magace kafin ka shiga alqur'ani, tun da qur'ani an saukar da shi ta harshen larabci, da ma kawai sai mutum ka shiga kan ba mutumin da in da bayan azumi da ma zaka ji da littafin kan Qatrun Nada ba ko sharhin al-zafiya na al-ashmuni ko ne na kil kace za ka karanta a wajen shi kan ya san zai iya ko kuma Hausa shi za shi shiga tafsiri, shi ko zai iya karantar da kan littafin na ba. In za ka da balaga zai iya karantar da kan, kuma sai da balaga za a shiga tafsiri. Inda za ka je da littafin sarf ba zai iya karantar da kai, kuma sai da wannan za a yi tafsiri. Inda za ka je da mustalahul hadith, inda za ka je da mustalahul hadith, ka je da usul fiqh, ka je da menene, duk zai iya shiga ko ba ya ta cewa a usul fiqh. Kuma shi tafsiri yana buƙatar dukkan waɗannan kafin ka shiga cikin sa. Kuma tafsiri wallahi ganganci ganganci mai tarin yawa mutane suke sun raina alqur'ani mai ganganci, saboda babu gwamnati da take kare shi za ta tsawatar a saurara wannan gwamnati kai shiru kar ka kare magana daga yau kawai mai saurare amma ba mai surutu ba. Wallahi ya kamata da ko dan su a dakatar da su su zo masu sauraro. Wallahi kamata su su rufa mana asiri. Gaske ne Zulaikha ta aure Annabi Yusuf? Wannan ma Isra'iliyat ne, babu ayata alqur'ani ta nuna haka, babu hadisi na alqur'ani da hadisi na manzon Allah ta nuna haka. Ta Zulaikha ita ce wannan matar Imratul Aziz. Qur'ani ya sa mata suna Imratul Aziz. Sunan Zulaikha din shi ma dai kissosi ne Isra'iliya, ba wai nassi ne ya ce sunanta Zulaikha ba, wanda ake cewa Zulai ba a ƙasar Hausa Zulai, wato Zulai shine asalin sunan. To Allah ta mun gane. Wannan wani takalmi ne da wani bawan Allah ya kawo, an rubuta al'ajib a jiki, ya ce yana son ya sani sunan Allah ne ko ba sunan Allah ba. Na ce ba sunan Allah ba ne ba, lafazin al'ajib, domin al'ajib da larabci ana nufin abin mamaki. Kaga sunan kamfanin ne al'ajib, amma sai suka rubuta da arabiya, suka rubuta da boko, to kila wani ya ɗauka cewa sunan Allah ne, ba sunan Allah ba da dan ka taka wannan ba komai ne ba sunan Allah ba ne. In karo ya je mai irin wannan takalmin kafin ya farga kila ya ci duka a wuri. In ka ya kafin ya farga a tutan din yana da kyau. Allah saka masa da alheri wanda ya kawo dan fadakarwa. Yau idan Allah ya kai wannan dare ne za mu fara qiyamul layl da dare insha Allah, ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 1 kamar yadda aka saba kowace shekara a masallacin Alhaji Muhammad Indimi, za mu fara wato sallan tahajjud da izinin Ubangiji. Ne zan yi limanci insha Allah. Mun tsaya ƙarshen aya ta 90.